Ga labaran bi da bi. Gwamnatin ƙasar Kamaru ta gargaɗi hukumomin Najeriya cewar tana shirin buɗe madatsar ruwan Lagdo domin sake ruwa da ke ciki sakamakon tumbatsar da ya yi saboda ruwan sama da ake shatatawa kamar da bakin ƙwarya. Ahmad Alhassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata wasikar da ma'aikatar harkokin wajen Kamaru ta rubuta wa hukumar agajin gaggawa ta NEMA a Najeriya, mai ɗauke da sanya hannun Ambasado Umar Z Salisu, ta ce ana shirin buɗe madatsar domin kwararar ruwa zuwa cikin kogin Benue kamar yadda aka saba kowace shekara. Wasikar ta ce idan lokacin sakin ruwan ya yi, hukumomi da ke kula da madatsar Lagdo za su sake ruwan daki-daki domin daƙile duk wata ɓarna da ke iya biyo baya ga mazauna yankunan da ke bakin kogin a cikin Kamaru da kuma Najeriya. Gwamnatin Kamaru ta bayyana fatar ganin hukumomin Najeriya su yi amfani da wannan sanarwa domin faɗakar da jama'a da kuma ɗaukar duk matakin da suka dace don kaucewa ɓarnar da ka iya biyo baya. A duk shekara mazauna gaɓar kogin Benue a Najeriya kan tafka asarar rayuka da kuma dukiyoyi sakamakon sakin ruwan daga madatsar Lagdo idan ba a faɗakar da su ba. Alƙaluma sun nuna cewa akwai ɗaruruwan mutane a Najeriya da ke rayuwa a gaɓar kogin Benue, kuma a kowace shekara sai sakin wannan ruwa ya haifar musu da matsala.
A jamhuriyar Nijar kuwa, dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Yamai ranar Asabar domin nuna goyon bayan su ga juyin mulki da aka yi a watan jiya. Kwana guda bayan da sabbin shugabannin sojin ƙasar suka bayo jakadan Faransa a Nijar wa'adin sa'o'i 48 ya fice daga ƙasar. Duk da cewa Faransa ta ce sojojin ba su da wannan hurumi. A filin wasa na Seyni Kountché, wanda shine mafi girma a jamhuriyar Nijar, jama'a suka taru ɗauke da tutocin ƙasashen Nijar da Algeria da kuma Rasha. Saidu Garba ɗaya ne daga cikin mutane da suka halarci wannan zanga-zanga, ya yi mana ƙarin bayani.
Mu maganin ma General Tchiani yanzu ya yi kudeta, amma mai shi daɗi. Shi da kanshi ya san 'yan ƙasar sai shi jin daɗi yanzu. Ya raba mu da ƙaya, ya raba mu da ƙiya, ya raba mu da talauci. Kuma kullum muna ga mutane da wahalar tarayya, wallahi tallahi ƙara wahalar soji. Ƙarar sojin gasa ɗauki bola ma suna ba 'yan Nijar kashi. Muna goyon bayan su 100%, 100%. Muna nan, duk mai hankali ya ga tele, ya ga inda ake kokowa masa ƙasar ga. Idan talaka suka yi to tsohi da geme, kowa na murna, kowa na murna. Dan mu 'yan Nijar sallah ce gare mu. Wallahi sallah ce rabuwa da tarayya. Kowa na gani ga duniya, kowa na ganin duniya. Mai yi tuƙo mu da kwalkwatan mu. Muna mai goyon baya, muna bashi goyon baya 100%. Kuma Allah ya kama mishi, Allah ya kama mishi da mu da shi. Shi ma ya sani talaka ke ta da ƙasa ba shi ba. Shi da kanshi ta ne sani. Mu wanda ɗan yayi, wallahi yana ganin talaka. Inda ya raba mu da kaya, to ya ci gaba ya binciki wanga ɓarayi, ya bincike su a yi don haƙin mu. Na gode, Allah saka da alheri.
Saidu Garba daga jamhuriyar Nijar. To sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin sun buƙaci dakarun ƙasar da su zauna cikin shirin kota kwana domin tunkarar duk wani hari da ake iya kaiwa daga ƙasashen ƙetare sakamakon ƙaruwar barazanar da ƙasar ke fuskanta. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya ce wata sanarwar da sojoji suka yada a kafofin sada zumunta ta ce ɗaukar matakin ya zama wajibi domin kare ƙasar da kuma kaucewa yi wa sojojin bazata. Rundunar haɗin kai ta ƙasashen Nijar da Najeriya da Kamaru da Chadi da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram ta sanar da miƙa tubabbun mayaka 46 ga hukumomin Chadi. Sanarwar da kakakin rundunar Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya raba manema labarai ta ce kwamandan sashe na biyu na rundunar N wato GTF, wato Manjo Janar Juma Yusuf Muhammad Itno ne da shugabanci miƙa waɗannan tubabbun mayaka 46 ga jami'an gwamnatin Chadi a ƙarshen wannan mako. Ga kaɗan daga cikin tsokaci da ya yi mana a kai.
A wannan runduna ta miƙa mutane 46 wanda suka ƙunshi mayaƙa har da kuma iyalinsu ga hukumomin ƙasar Chadi. A waɗannan mutane dai an miƙa su ne ta hannun kwamandan da ke kula da sashe na biyu wanda ya ƙunshi dukkan yankunan ƙasar Chadi, a Major General Juma Yusuf Muhammad Itno, wanda ya miƙa su ne zuwa ga ministan walwalar jama'a da tattaunawa na ƙasar Chadi, Abdullahi Badun Bami, a garin Bagasola da ke gundumar Lad. An miƙa mayaƙan da kayan tallafi na abinci da sauran masarufi ga hukumomin Chadi don hukumomi su ci gaba da duba da kuma gyara tunaninsu. A kwamandan sashi na biyun ya yi kira ga Sauran 'yan Boko Haram da suke ɓaɓɓoye a yankunan ƙasashen nan guda huɗu da su ci gaba da fitowa don miƙa wuya domin ci gaban ƙasashen da kuma inganta rayuwarsu.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi. Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na RFI. Magabatan ƙasashen Sudan da Masar da Habasha sun soma wani taro a Masar dangane da madatsar ruwan Habasha da ake koko aka share shekaru ƙasashen na zaman doya da manja a kai. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Masar a jiya Lahadi ta bayyana cewa an koma tattaunawa kan babbar madatsar ruwa ta Habasha da aka shafe shekaru ana takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu, inda aka fuskanci rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasar ta Masar Abdel Fattah al-Sisi da Firaministan Habasha Abiy Ahmed a watan Yulin da ya gabata kan kammala yarjejeniyar cikin watanni 4. Shugabannin biyu sun gana ne a gefen taron shugabannin ƙasashen Afirka na ƙasashe makwabtan Sudan. Ma'aikatar albarkatun ruwa da ban ruwa ta Masar ta sanar da cewa da sanyin safiyar jiya Lahadi aka fara wani sabon zagaye na shawarwari kan madatsar ruwan a birnin Alkahira, tare da halartar tawagogin Masar, Sudan da Habasha. Babbar madatsar ruwan da aka sani da Grand Ethiopian Renaissance Dam da ta kai dala biliyan 4.2 ta kasance a tsakiyar rikicin yankin tun bayan da Habasha ta cimma matsaya na ɓallewa daga wannan aiki a shekara ta 2011, inda Masar ke fargabar za ta rage kasanta na ruwan Nilu. Tattaunawa da aka yi a halin yanzu tana da nufin cimma yarjejeniya da za ta yi la'akari da muradu da damuwar ƙasashen uku.
Shugaban gwamnatin Libya ya sanar da dakatar da ministan harkokin wajen ƙasar bayan da takwararta ta Isra'ila ya sanar da cewa ya tattauna da ita a makon da ya gabata a birnin Rome. Da yake tabbatar da matakin da ta shafinsa na Facebook da yammacin jiya Lahadi, Prime Minister Abdulhamid Dbeibah ya ce an dakatar da Najla Al-Mangush na wani ɗan lokaci domin baiwa wani kwamitin ƙarƙashin Akalla mutane uku suka mutu yayin wani harin wariyar jinsi da ya faru a jihar Florida na ƙasar Amurka bayan da wani ɗan bindiga ya buɗe wuta kan masu hada-hada a wani shagon cinikayya ranar Asabar ɗin da ta gabata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Rundunar 'yan sandan jihar Florida ta tabbatar wa manema labarai cewa ɗan bindigar farar fata ya zo ne ƙofar shagon cinikayyar cikin motarsa ya kuma buɗe wuta kan baƙaƙen fatar waɗanda ke cinikayya a shagon Mai Rahusa, inda nan take mutum uku suka mutu kafin daga bisani ya kashe kansa da kansa. Majiyoyi sun tabbatar da cewa maharin, wanda yake tsakanin shekaru 20 da 'yan kai, da bakinsa ya riƙa faɗin cewa ya zo ne don ya yi kisan kai, inda kai tsaye ya tunkari inda baƙaƙen fata suke ya kuma buɗe musu wuta. A cewar shaidun, maharin na ɗauke da bindiga ƙirar AI rataye a wuyansa baya ga wata ƙaramar bindiga a hannunsa, lamarin da ya sanya jami'an tsaron shagon cinikayyar na Dollar General Store gaza tunkararsa. Lamarin dai ya faru ne a gab da jami'ar Edward Waters University, wato daɗaɗɗiyar jami'ar baƙaƙen fatan nan mai dogon tarihi da ke jihar ta Florida a kudancin Amurka. Wasu rahotanni na daban sun ce maharin ya kwana ne a ɗakunan ɗalibai na jami'ar, sai dai babu rahoton ko ya cutar da wasu a ciki.
Gwamnatin Taliban a ƙasar Afghanistan ta ce za ta yi amfani da jami'an tsaronta wajen hana mata ziyartar ɗaya daga cikin shahararrun wuraren shaƙatawa na ƙasar. Kakakin ma'aikatar kula da ɗabi'u na Taliban ya ce gwamnati za ta ɗauki wannan mataki ne saboda zargin cewa da yawa daga cikin mata da ke ziyartar wurin shaƙatawa na Band el Amir da ke tsakiyar lardin Biyamin ba sa mutunta shigar da addinin Islama ya tanadar.
Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta gargaɗi 'yan ƙasar da su zauna cikin shirin tunkarar gagarumin ambaliyar ruwa bayan da ƙasar Kamaru ta ce za ta saki madatsar ruwan Labdo nan da 'yan kwanaki masu zuwa. NEMA ta buƙaci 'yan Najeriya da su ɗauki matakin kariya tun da wuri domin rage ɓarnar ambaliyar. Ko kun taɓa fuskantar ambaliyar ruwa da ta yi muku ɓarna sosai a yankunanku? Wane irin shiri kuke zaton za ku iya ɗauka don kaucewa ambaliyar ruwan da aka yi gargaɗi a kai? Muna dakon ra'ayoyinku.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI.
Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. A wannan makon shirin ya leƙa jihar Maraɗi a jamhuriyar Nijar, inda mahukuntanta suka ƙaddamar da wani gangamin wayar da kan mata kan cutukan da suka shafi sankarar mama da kuma kansar bakin mahaifa, biyu bayan alƙalman da ke nuna samun akalla mata 10,000 sabbin kamuwa da cutukan biyu cikin shekarar da ta gabata, da kaso mai yawa a Maraɗi. Dakta Mamuda Adamu shine shugaban tawagar da ke jagorantar gangamin wayar da kan da kuma gwaji ga tarin matan a jihar Maraɗi, ya kuma yi mana ƙarin haske kan muhimmancin wannan gwaji.
Ma'anar waga kamfe shine ciwo ne kaɗan kaɗan muna jin shi a wani waje mai hamman ga ya fara zauwa nan a gare mu, muna ganin shi ga 'yan uwanmu mata. To shine aka ce rigakafi ya fi magani. Don ku shi irin wanga ciwo in aka gano shi da tun da wuri ana iya maganin shi, amma in ya riga ya ci ƙarfi to fa mu ma sai dai a da. Shekarun da aka ƙayyade duk macen da ta fara jima'i ya kamata a ce Mai aure ya kamata a ce duk shekara tana yin wanga bincike.
Mai aure kenan.
Daga nan ne za a tun da mu in muka yi muna ganewa ta hanyar da in abin nan ya fara shiga kenan yaya ne ya kamata a taro shi.
Kyauta ne ko biya ke?
Kyauta ne, kyauta ne, don babu dalar da mace za ta biya. Kiran da za mu yi ma al'umma da mata da magidanta su ba da haɗin kai, su ba da izini ga matansu su zo a masu wanga bincike. Mata ne yan uwansu za su masu wanga bincike saboda rigakafi ya yi magani.
Madam Amiru Maimuna likitar mata ce kuma mai bincike a ɓangaren waɗannan cutuka na sankarar mama da kansar bakin mahaifa, ta kuma yi mana bayani kan haɗarin wannan cuta.
Les causes du cancer du col de l'utérus, ils sont multiples. Il y a des virus qu'on appelle les H.
Dalilan da ke haifar da sankarar bakin mahaifa suna da yawa. Akwai wasu ƙwayoyin cuta da ake kira da HPV. Yawanci su ne ke haddasa sankarar bakin mahaifa. Kuma ƙwayoyin cuta ne da ake samu galibi a wajen yin jima'i. Hakanan rashin cikakkiyar tsaftar jiki da ta banɗaki na sa a samu wannan cuta. Shi yasa muke yin wannan gwaji. Kuma shi wannan gwajin ya fi shafar mata waɗanda suke haihuwa kuma har yanzu suke ci gaba da mu'amalar aure da mazajensu. Ina nufin mata masu aure kenan waɗanda suke ci gaba da haihuwa. Fannin sankarar mama kuma wannan ya danganta ne daga ƙwayoyin halittar mama. Wasu na da saurin haɗarin kamuwa, sai kuma abincin da muke ci. Gaskiya a yanzu abinci yawanci gurɓatacce ne, musamman wanda ke saka saurin ƙiba, tabbas suna haddasa wannan cuta ta kansa.
L'alimentation aussi, qui est vraiment l'obésité, ils peuvent donner ces cancers-là, les deux cancers-là.
Ana dai ganin dandazon mata a cibiyoyi biyar da mahukuntan na Nijar suka kafa cikin jihar Maradi don gudanar da wannan gwaje-gwaje na cutukan sankarar bakin mahaifa da kuma sankarar mama. Ga dai wasu da wakilin Misalisu Isa ya tattauna da su a gwajen gwajin.
Mu dai mun an kire mu ne an kake a taho ana diban mata, ana diba wajen na da kasa saboda infection ko wani tusa da mutum yana zaune da shi bai sani ba. Shi an mahari mun ka to muna zaune cikin duhu ba mu san abin da muke ki, mu zo a diba mu san abin da ake yi. Ya fara ba mu tsoro gaskiya wallahi, ya fara ba mu tsoro tunda mutane da dama ba su zuwa likita. Kamar occasion ne mutum ya samu sai ya zo ya diba ya gani.
Mun zo nan dan mun ji an ce ana diban lahiyar mahaifa da na nono, cancer de l'utérus da na col. Da haka nan muka so, tunda baka san kana dai zamana ba likita kake zuwa control kenan wa ga dama ci gwamma ka zo ka gani. Ya abu ya daidai da adadi sai ya zan abin ga karan kwana. Shi yasa ake ba mutane tsoro yanzu da kashi an ce ana yi ba ka tsatsaya, tunda kai in baka samu dama kana da kuɗi ba kar ta ya kashi an ce ana yin na kyauta dan shi muke tahowa.
To abin da ya kawo mu likita saboda lahiyar jikinmu shi ya kawo mu likita, muka zo wajen gwaji. Gwajin mayuwa da kansa shi ne aka ce mu zo a gwada mu a gani. A yanzu dai ne za mu shiga cikin insha Allah in Allah ya yarda. Amma dai wanda aka ma alhamdulillah, dai wanda ya hito, wanda ke da matsala ana gaya maya, wanda kuma bai da kuma ana gaya maya.
Tun a shekara ta 2021 gwamnatin Nijar tare da ƙungiyar da ke sa ido kan ayyukan nukiliya ta duniya suka buɗe wani sashi na ƙona cutar kansa a birnin Yamai don taimakon masu fama da wannan cuta, lamarin da ya rage mutuwa.
Mutuwar masu kansar. Madam Ramatu likita ce a wannan ɓangare, ta faɗa mana yadda suke wannan aiki na tantance matan da ke ɗauke da waɗannan cutuka na kansar mama da ta mahaifa.
To abubuwan suna nan gudana daidai. Me yasa ni ce daidai? Dan mata duka mun ga mata suna sun to da ƙarfi wurin da fi ga. Da jiya zuwa yau mun samu wajen mace 70. Kaga yanzu na masu yayi, amma mun kai wajen mace 70 da mun ka samu. Kuma mata sai zawa suke. Kenan ina tama mata sun gane muhimmancin wannan depistage kin. Dan duk macen da tana cikin tana ganin namiji ya kamata ta zo ta yi wannan depistage. Duk macen da ta kai aihuwa, ta ɗauki ciki ta aihu, ya kamata ta to ta yi wannan depistage kin. Dan wannan depistage in ka yi shi, in an yi shi tun da kingin wuri, shi ke sawa a yi rigakafin macen kar ta yi nan zuwa shekara 10 zuwa shekara 15 kar ta yi wannan kansar kin. Mun samu takana matan da adda kansar kin, amma mun samu waɗanda testikin yake positive. Dan ma an ce testikin shi na positive ba kawo an ce mutum na nan ga yin kansar ne. Me kawo ana cewa macen wannan macen a yi hankali, wannan macen tana ima nan da shekara 10 zuwa shekara 15 hakan ga ta yi kansar kin. Matan ga da sun suke positive ba ana bin baya gare su ne a yi musu magani, a yi musu tarattama daga sawa kar su ta zuwa wurin kansar kin. Ka gani za a musu maganin da za a zai hana su nan da shekara 15 kin zuwa shekara 10 su yi kansar kin nan.
Masana kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa nau'ikan cutukan kansar biyu su suka fi addabar mata tare da kai su ga mahalaka, duk wadda cewa ana iya yin tiyata har a samu waraka. Sai dai sun yi gargaɗin cewa akwai matakin da in har kansar ta kai ba a iya tiyata. Ga dai kalaman ƙwararriyar likita Madam Amiru Maimuna.
Les voies à suivre, la première des choses, ce qu'on est en train de faire, le dépistage.
Abin yi na farko shine irin bincike wanda muke yi a halin yanzu. Duk mace ya kamata a duba ta don a ga in babu alamu a jikinta don rigakafin cutar kansa. Sannan dole ne a riƙa cin abinci mai tsafta, kana lokaci zuwa lokaci ana ganin likita don binciken gaggawa. A dinga duba mama in babu wani kululu a jiki, sannan a riƙa irin wannan bincike na gano ƙwayoyin cuta na HPV. Sannan a duba idan babu wasu cututtuka da ake ce ma infection waɗanda ke baiwa kansa damar samun gindin zama.
Là qu'on est en train de faire, voir si la femme n'est pas en train de faire un début de cancer ou n'a pas d'infection qui peut favoriser ça.
Jamhuriyar Nijar na sahun ƙasashen Afirka 28 da ke da na'urar ƙona cutar kansa da ake kira radiotherapy, wanda ya ba ta damar karɓar masu wannan larura na ciki da makwabtan ƙasar don yi musu magani, lamarin da ya sanya Sarki Katsinar Maraɗi Sultan Alizaki kira ga mazaje don ganin sun baiwa matansu damar zuwa wannan gwaji.
Lalle mun samu ziyara likitoci wanda aka aiko daga minista tamu ta kiwon lahiya ta Niger, sun zo musamman don su yi wani aiki a nan Maradi bisa gane ciwon daji na ma'aihuwa da gane ciwon daji na nono. To domin shi ne suka zo wannan aiki, gwamnati ta ɗauki nauyin shi, kenan kyauta ne za a mamata shi. Shi ciwo ne wanda lokacin da ya bayyana to baya taruwa. Amma in Allah ya sa lokaci zuwa lokaci ana zuwa ana bincike, to ana iya a samu a taro shi. Kenan shi yasa ne muna kiran duka mata da mazansu ba su izini su tafi a yi wannan bincike.
Zuwa yanzu dai tun bayan fara wannan gangami an samu akalla mata 23 da za a yi wa tiyatar waɗannan cutuka, kama daga kansar ta bakin mahaifa da kuma sankarar mama, lamarin da ake ganin shi ya ƙara zaburar da tarin mata wajen yin dafifi da nufin karɓar wannan gwaji.
Allah ka taimake mu, amin.
To madalla, duka-duka kuma a nan shirin na wannan mako zai da sa'aya a madadin ku masu saurare da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, kana wakilinmu Salisu Isa, sunana Azima Bashir Aminu ke fatan Allah ya ƙara mana lafiya.
To da fatan an ji daɗin wannan shiri.
Bari mu ɗan numfasa da wannan.